Matsalar rashin ingantaccen hanyoyi a Najeriya na ci ma direbobi tuwo a ƙwarya, musamman matuƙa manyan motoci. Wasu daga cikin direbobin manyan motocin sun yi kira ga sabuwar gwamnati mai zuwa da ta inganta hanyoyin Najeriya domin samun sauƙin zirga-zirga ga direbobi da kuma kauce ma aukuwar haɗurra a yayin da suke tuƙi.
Ba tare da an motsa ba, saɓanin can wajen ruwa da ya kusan yafiya a yankunan kudancin Najeriya da kuma wurare daban-daban inda ake go-slow, kamar irin su hanyar Lagos, hanyar su Lafai, hanyar ina ne. Amma nan ma gwamnati ta yi ƙoƙari 100% domin Allah. Muna yaba ma wannan gwamnati, muna mata fata alkhairi, muna ma shugaba Muhammadu Buhari godiya domin yadda ya duba hanyoyin Najeriya ya yi ƙoƙarin gyara su, ya yi ƙoƙari matuƙar gaske. Muna kira ga shugaba mai jiran gado, ainihin shi Alhaji Dr. Ahmed Bola Tinubu, shi ma in Allah ya ba shi iko, muna fatan muna kira gare shi ya ƙara jajircewa wajen gyara hanyoyin Najeriya, domin hanyoyin Najeriya suna ɗaya daga cikin wanda suke kama Najeriya harkar income, haraji.
Shi ma Malam Muhammad Ibrahim Rila, shugaban matasan Gidan Haki, ya yi kira ga matasa da su duƙufa wajen neman sana'o'in hannu komai ƙarancinta domin dogaro da kai.
In ba transportation ba haraji, income bai shiga. Akwai lokacin da aka samu ɗan tangarɗa na yajin aikin na masu kai kayan safarar abinci haka tsakanin kudu da arewa. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da aka samu tsaiko, motoci ba su mobilization, ba su movement, an samu asara da yawa a ƙasar nan.
Kasuwanci ciki na tashi gaskiya, ko na tashi mahaifina ɗan kasuwa ne, wanda shi na ma Muhammadu Ibrahim Mai Takalmi. To jan hankali na ga matasa, ko da kana da kwalin digiri ko NCE ko diploma secondary, kakka yadda ka ce wai dole wai ka dogara ga gwamnati. A'a, kai ƙoƙari kai ma ka tashi, ko da kana digiri, in ka tashi ka nemi aiki, akwai ayyuka ga sunan kala kala.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.
Kana da karatunka amma kuma kana aiki kila na hannu, aikin ma ko mason ta kama ko wasu ayyuka ga sunan na hannu da yawa, akwai kahinta, akwai ma na kanikanci da sauransu, waɗanda idan ka abin ga za su ma ƙara taimaka maka karatunka. Don haka bai kamata ma a ce gaskiya matasa sun yi kwanto dole dole sai aikin gwamnati ba. Da yawa akwai aikin da zaka zuwa aikin hannu wanda ya ma yi aikin gwamnatin da kake nema.